Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Gezawa, Honorable Usman Ali Ajingi.
Hussaini.
Hussaini Ali Ajingi ko? Mai girma shugaban jam'iyyarmu mai albarka, Malam Shu'aibu Dan Azumi. Mai girma babban mataimaki na musamman ga mai girma gwamna a harkokin aikin hajji, Malam Salisu Bandirawo. Mai girma daraktan mulki na wannan ƙaramar hukuma, mai girma mai shari'a, shugaban hukumar Hisba, mai girma shugaban social media na jihar Kano, Alhaji Awali Kingdom, masu girma wanda muka taru a nan domin su, kansiloli da kansiliya guda ɗaya, 'yan uwana 'yan jam'iyya, masoya mai girma gwamna, maza da mata, 'yan jaridu, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, mai girma gwamna ya umarce ni da na zo na wakilce shi a wannan taro mai albarka, kuma da wannan rana mai wacce har abada ba za a manta da ita ba. Rana ce wannan da su wayannan 'yan uwa namu da za a rantsar za ta zame musu rana ce da su ba su manta da ita ba har abada a rayuwarsu. Saboda haka ya umarce ni da sanar da su cewa su ji tsoron Allah, su yi aiki tsakaninsu da Allah, su yi aikin nan tamkar a gabansa suke yi, tamkar yana ganin abin da suke yi. In shi baya ganin su, Allah na kallon su. Saboda haka su kiyaye, su riƙe amana, kuma su riƙe masa 'yan jam'iyya, su riƙe kowa da kowa. Domin duk lokacin da baka da gwamnati, to shine kakan yi siyasar rabe-rabe. Amma duk lokacin da Allah ya baka shugabanci, ka zama shugaba, to kowa da kowa naka ne. Ƙoƙari za ku janyo masa jama'a, ƙoƙari za a yi duk wanda aka saɓawa a mazaɓunku, aka yi ba daidai ba, kira shi, a lallashe shi, a dawo da shi cikin jama'a. Sai dai abu ya gagara ne ya ƙi, to sai a haƙura ƙyale. Amma a yi ƙoƙari maimakon a ƙara maƙiya, a yi ƙoƙari a jawo maƙiya. Shi kullum ɗan adam ana buƙata a rayuwa ya rinƙa rage wa kansa maƙiya ne, ba ya ƙara wa kansa maƙiya ba. Kuma ku taimaka wa wannan shugaba da Allah ya kawo. A iya saninmu, mai girma shugaban ƙaramar hukuma da kuke da shi mutum ne jajirtacce, kuma na tabbata jajircewarsa da gogayyarsa ita ta janyo har Allah ya bashi wannan kujera. Kuma muna yi muku kyakkyawan zato, na tabbata kuka bashi haɗin kai wurin ayyukan nan da abin nan, na tabbata sai kun gaji ƙarshen ta, sai an waye gari ran da ya zo zai bar garin nan, a rinka Allah baku da ku kuna ce baku yadda ya tafi ba.
Gaskiya ne.
Insha Allah muna da wannan, domin ga su mu da gogaggun 'yan siyasa wanda suna kunnuwa mai girma gwamna ne a wurin ku, irin su ma Salisu, wanda kusan bacci ke raba su da gidan gwamnati ko da yaushe sun zo, abokan ayyukanmu ne. Akwai da dama ga su da ba ma so, ba sai na kama suna ba, mun san alaƙarsu da mai gidan gaba ɗaya. So saboda haka, da Allah da Annabi, babban taimako da za a yi mai girma gwamna shine a haɗa kan al'umma, a kuma zauna lafiya, kuma a kyautata wa al'umma, domin a kuma riƙe masa mutane, kuma a yi ayyukan da ya kamata a yi. So wannan shine saƙon da nake tafe da shi. Kuma yana muku fata alkhairi, ina roƙo Allah yadda kowa ya zo lafiya, Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya. Kuma da muka zo wakilci, yadda muka zo lafiya, Ubangiji Allah ya maida mu gidajenmu lafiya. Na gode, assalamu alaikum.